Da mutanen banza sai kaga kowa mutumin banza ne, Kabiru.
Na baba, na baba.
Kaga.
Eh.
Kar kai wata barazana da wani wayo, ka saurara, in ma sun ganka za su daina ganin ka.
Kai na baba.
Ai to dama ai wayan dan caca haka yake.
Ya wayan ɗan caca yake?
In yasa aka cinye sai ya ce bari in ranto.
To.
Ko zan farke, sai a kuma cinye, sai ya ce wani ba ni kuɗi a rigata.
A'a.
Sai a kuma cinye, sai ya ce wa yake son gidana?
To fa.
Sai a bashi kuɗi a cinye, sai ya ce don Allah ba dan rago abin da na rage ne.
To.
Eh, zai ce to inda hali a ban kuɗi a wando na.
A'a.
Sai a ce tashi ka kwaɓe in kana son kuɗi.
To fa.
Eh, so da yawa an shayi a tarihi sai mutum ya kwaɓe ya rufe gabansa da rairayi. Ko ya ballo ganye.
To shine wayan ɗan caca.
Wayan ɗan caca kenan, farki ana cinka kana zan farki.
An ce za a kira ka kai ma wajen walima.
To Allah ya kai mu, zan je.
Eh, za ka je?
Eh, ai ka san bikin bera da kyanwa.
Ha, Alhaji Garba, Alhaji Garba.
Ka bera ya gane kyanwa, ai ka san abin da yi ko?
A'a, ban gane ba.
Sai ya daina fitowa.
To.
Ita kuma da ta ga cewa an daina fitowa sai ta yanke shawara ta mutuwar ƙarya.
A'a.
Eh, ta mutuwar ƙarya, suka zago suka ga ta mutu.
To fa, ta yi ham da baki.
Eh, mai ganga ya ɗauko, mai kuntiki ya ɗauko.
To fa.
A rawa da keta da jela.
A'a.
Har ne kan a farga sai ta taya ta kame katan. To kar mu je muna walima muna dina ko mu je sanarwa.
Ta me fa?
Oga ya faɗo. In ka daɗe da mutanen banza sai kaga kowa mutumin banza ne, Kabiru.
Na baba, na baba.
Kaga.
Eh.
Kar kai wata barazana da wani wayo, ka saurara, in ma sun ganka za su daina ganin ka.
Kai na baba.
Ai to dama ai wayan dan caca haka yake.
Ya wayan ɗan caca yake?
In yasa aka cinye sai ya ce bari in ranto.
To.
Ko zan farke, sai a kuma cinye, sai ya ce wani ba ni kuɗi a rigata.
A'a.
Sai a kuma cinye, sai ya ce wa yake son gidana?
To fa.
Sai a bashi kuɗi a cinye, sai ya ce don Allah ba dan rago abin da na rage ne.
To.
Eh, zai ce to inda hali a ban kuɗi a wando na.
A'a.
Sai a ce tashi ka kwaɓe in kana son kuɗi.
To fa.
Eh, so da yawa an shayi a tarihi sai mutum ya kwaɓe ya rufe gabansa da rairayi. Ko ya ballo ganye.
To shine wayan ɗan caca.
Wayan ɗan caca kenan, farki ana cinka kana zan farki.
An ce za a kira ka kai ma wajen walima.
To Allah ya kai mu, zan je.
Eh, za ka je?
Eh, ai ka san bikin bera da kyanwa.
Ha, Alhaji Garba, Alhaji Garba.
Ka bera ya gane kyanwa, ai ka san abin da yi ko?
A'a, ban gane ba.
Sai ya daina fitowa.
To.
Ita kuma da ta ga cewa an daina fitowa sai ta yanke shawara ta mutuwar ƙarya.
A'a.
Eh, ta mutuwar ƙarya, suka zago suka ga ta mutu.
To fa, ta yi ham da baki.
Eh, mai ganga ya ɗauko, mai kuntiki ya ɗauko.
To fa.
A rawa da keta da jela.
A'a.
Har ne kan a farga sai ta taya ta kame katan. To kar mu je muna walima muna dina ko mu je sanarwa.
Ta me fa?
Oga ya faɗo.
Za ku ji cewa maganar shigowar Kwankwaso a cikin jam'iyyar APC da alama wannan lamari ya haɗu da cikas, haɗi da samun na ƙasa da nakasa a cikin ƙasa, inda aka ce daga cikin jam'iyyar tasu ta NNPP an je an kulle masa ƙofa, an saka masa kwaɗo mai sarƙa tare da cewa shigowa tasa ba ta cike da komai illa yaudara da nufin a sake bar musu ciyamomin Kano wanda sun ji labarin kotu za ta sa manjagara domin ta baje su. Lamarin da Garba Kore yake faɗin babu shakka dai a jira a gani. Yana faɗin hakan ne a lokacin da ya jinjina shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu kan ayyana dokar ta ɓaci kan abinci a Najeriya.
Wai yanzu kaga saboda gatan da ake wa talaka a Najeriya, abin sha'awa, abin da ba taɓa yi ba a Afirka. Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, Kabiru, ya sa dokar ta ɓaci akan harkar abinci.
Yanzu haka?
Ya ce kuma noma ba damuna ba rani.
To fa.
Ya kuma ce ta ko ina a saki ruwa. Ga abin misali na mai girma Sanata Kawu Sumaila ya kawo eka a shiya Kano ta Kudu ko?
Naira biliyan 95 ko ya shugaban ƙasa ya amince masa.
95 aka ba shi dama ya zo in yanka eka, a yanka gonaki, a saki ruwa, a saki ruwan canar, a saki ruwa da ko ina, a ba da ruwan burtsatse, a noma da rani, a noma da damuna, ba hutu.
Ka san dan majalisar tarayya ma da kake wannan magana, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar.
Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar na kowa.
Shi ma ya yi da madamai a ƙaramar hukumar Bacci, kuma ina jin a cikin wannan kasafi shi ma ya sa kuɗi za a zo a ƙara inganta su.
Za a yanka canar a garin Bichi da kewayen Bichi, nan ma an daina zama da rani, an daina zama da damuna, noma zalla.
Sosai ma kuwa.
Kuma ga boda a buɗe, an ce a shigo da abinci, 'yan kasuwa ku siyo abinci, gwamnati ta siyo abinci. Kai talakan Najeriya, Allah ya mana gata.
Kai na baba, kai na baba.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka Ubangiji.
Kai na baba, kai na baba.
Wannan ni'ima da yawa take wai Najeriya ma wata Tinubu ya ce hakan ma bata isa ba, ga rangwame ga sauƙi, ya ce dokar ta ɓaci akan abinci.
Allah sa da gaske kuke.
Ka ji kishin ƙasa. To kai ana shugabanci a zartar da hukunci da gangan ne?
An daɗe ana hadari ruwan a ce bai sauka ba.
In ka daɗe da mutanen banza sai kaga kowa mutumin banza ne, Kabiru.
Na baba, na baba.
Da sannan Allah yake taimakon mu, kuma da sannan Allah yake karɓa addu'ar mu.
To da yake kana maganar shugaban ƙasa.
Eh.
A wannan jaridar da ka turo min akwai Dele Momodu, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa.
Ka gan shi a ciki, ka ji kalmar da ya faɗa ko?
Ya ce shi kayar da Tinubu a wannan al'amari bai hango hanyar ba muddin yana tare da Wike.
To ya za ka haɗa wasan yara da wasan manya?
A da bambanci.
To yara da suke wasan su tsirara.
To.
Manya ko da sai sun yi rawani bayan uwar babbar riga.
Na baba, na baba.
Ai hankali da rashin hankali ya ba ɗaya ba ne, Kabiru.
Akwai bambanci.
Tawaga ce fa ta da na sani.
A'a.
To ga 'ya'yansu ma sun gane, sun zare jikinsu.
Kai na baba.
Suka ce a je SDP ba da mu ban ji gwamnonin PDP.
To da kake wannan al'amari kuma.
To.
Ka san rigimar jam'iyyar PDP ta ɗauki sabon salo a wannan ƙasa.
Haka ne.
Ka san gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi watsi da Sanatar Samuel Anyanwu. Da kuma Sunday Udi Okeye.
Kwarai kuwa.
Inda a yanzu haka aka naɗa Setonji a matsayin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa da za a gabata a taron jam'iyyar. Za ku basu su zauna lafiya wani PDP na Alhaji Garba?
Wa ya hana su zauna lafiya? Kaga halin mutum jarinsa.
To rigima daga wannan ta balle, an kashe wancan, sai ka ji wata ta tashi.
Ita PDP ba kudu da arewa ba ne ne abun? Arewa Atiku. Kudu kuma Wike.
Sosai ba kuwa.
To kai dai ka san Wike namu ne.
A'a, ba zan gane ba.
Atiku ma namu ne.
A'a.
To ai haɗa kai ya fi haɗa duniya ko?
Kai, ban yarda ba.
To duba jaridar da na tura maka, a ciki Atiku ya bayani, ya ce ya yi watsi da magana gwamnoni.
To amma ba ka tsammanin watakila kawai suna kaɗar da tunaninku ne bakin su ɗaya?
Saurara tukun, ka saurara mana, tunda ya ce ya watsi da magana gwamnoni, sun yi hannun riga da gwamnoni ko ba su yi ba?
A'a, sai dai lokacin shine alƙalin kowa.
Ai ya kasance lokacin yau. Eh.
To wallahi dai a iya cewa a dawo da bako ya sha kwai.
Kaga.
Eh.
Kar kai wata barazana da wani wayo, ka saurara, in ma sun ganka za su daina ganin ka.
Kai na baba.
Ai yaron dan kasuwa ya kasa ya sayar.
To ai labarin da nake so in baka, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i.
Eh, gajere mai shiga garari.
Ya gana da shugabannin jam'iyyar SDP a jihar Katsina, inda ya ce wasa farin girki wallahi.
Eh, haka ne.
Eh.
To bari ka je, bari in gaya maka, Kabiru.
To.
Duk uban da ya fada teku, in ba kugiya ka sa ka zaro shi ba, me sai ba kasa zai ta yi ba?
To.
Yana kasa yana ƙara kusantar lahira ai ko?
Kai na baba, kai na baba.
Ai Rufa'i ya fada teku kuma ya dinga yin ƙasa kenan, da ya ce wasa farin girki ai gaskiya ya faɗa, ai yanzu ya fara nutsewa.
Kai na baba.
Ai to dama ai wayan dan caca haka yake.
Ya wayan ɗan caca yake?
In ya sa aka cinye sai ya ce bari ranto.
To.
Ko zan farke, sai a kuma cinye, sai ya ce wani ba ni kuɗi a rigata.
A'a.
Sai a kuma cinye, sai ya ce wa yake son gidana?
To fa.
Sai a bashi kuɗi a cinye, sai ya ce don Allah ba ɗan rago abin da na rage ne.
To.
Eh, zai ce to inda hali a ban kuɗi a wando na.
A'a.
Sai a ce tashi ka kwaɓe in kana son kuɗi.
To fa.
Eh, so da yawa an shayi a tarihi sai mutum ya kwaɓe ya rufe gabansa da rairayi. Ko ya ballo ganye.
To shine wayan ɗan caca.
Wayan ɗan caca kenan, farki ana cinka kana zan farki.
To fa.
Eh, da haka sai komai ya ƙare, Kabiru.
Wato kana nufin shi tsohon gwamnan jihar Kaduna, wannan jigo a jam'iyyar, wato Nasiru El Rufa'i, yana tafiya tsarin wayan ɗan caca.
Eh, haram ce ta taru kuma haram za ta fita.
Ban gane ba.
Kurji ne in ruwa, ka san abin ciki ya zama guba.
To fa.
Da kuɗin Rufa'i yayi na gwamnatin tarayya ne da aka ɗiba a baya.
A'a, wannan an masa shaida.
To ni ma na shaide shi.
Tunda dai watakila a wannan karnin da bai da gaskiya da tuni kun haɗa da EFCC.
A yana da gaskiya.
Aha, kai ma ka gane kenan.
Eh, yana da gaskiya, za mu ganta ma nan da ƙarshen rana.
Ban gane ba.
A'a, ni ko na gane, kai ma ka gane.
Na baba, na baba.
Rufa'i halaka bayi, ka halaka, ka halaka wasu.
Wato Malam Bahaushe ya ce abokin damo guza.
Haka yake labarin nan.
Naka naka ne dan uwa rabin jiki, ko ya ci naman ka ba zai iya tauna kashi ba.
In ba da lafiya ba ka da lafiya.
Kuma abota ba ta yiwuwa sai hali ya zo ɗaya.
Haka yake Kabiran, hali canza sai a rabu.
Magana ce ta Sanata Oluremi Tinubu, matar shugaban ƙasar Najeriya.
In ka ji abin da ta yi goma ta arziki ko?
Na ka turo min labarin, na ce to mu taɓa shi.
To ran nan ban gaya maka ba? Matar da ta ɗauki kuɗi ta bai matan gwamnoni, har ta nan Kano ta karɓo miliyan 50 ta raba dangi.
A raba daidai?
An raba, ba ta burge ni, ba ta cinye kuɗin ba.
A gaban ka aka yi?
To yanzu kuma kaga ai ta ɗauko naira biliyan 1.
Na ce a gaban ka aka yi ta raba daidai?
Ni na wuce wa 'yar uwata ta karɓa, Kabiru, kar ka ɓata sunan manya, Kabiru, ka yi haƙuri.
Na baba, na baba.
Yawwa, a ga yanzu abin da ta ɗauko ta bayar ita matar shugaban ƙasa Tinubu. Naira biliyan 1.
Biliyan 1 farin kuɗi na Abuja.
Kuma nata ne ɗan abin da ta yi na aikinta na sanata a baya, kar a ce ta ɗau kuɗin mai gida.
Tun yaƙi da cutar dajin mahaifa ke cervical cancer.
Ka san a duniya tana jin tausayin mata.
Allah sarki.
Eh, tana jin tausayin mata, da ta ganki ma ranki a ɓace ta ce menene yake damun ki, ya tafi.
To amma daidai lokacin da kake wannan al'amari, fursunoni a Najeriya sun koka kan abincin da ake basu.
Ai yanzu za mu yi labari mu gaya Tinubu.
To fa.
Ai dan bai ji bane.
To.
Mai girma shugaban ƙasa Tinubu, bursunoni sun ce fa to yanzu abinci ya samu ya fi da yawa, amma kuma baya ciyo miya ba daɗi. Ka san an samu abincin yanzu ya fi da yawa.
Amma matsalar da suke fama da ita, miya ba daɗi.
Kai Alhaji Garba, ka je gidan ne ka leƙa ka gani?
A'a, ƙorafin su ne ai, ko ba su suka yi ƙorafi ba.
Ana magana ƙarancin abinci, kana abinci ya ƙaru ba daɗi, Alhaji Garba.
Kabiru, gidan kurkuku ya ƙara samun abinci, haka suka faɗa. Amma kuma abincin ba daɗi.
Laifin wa?
Muna kira ga shugabanni, musamman shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Tinubu, muna roƙonka Allah Annabi a gyara abincin na kurkuku. Dan Allah dan Annabi muna kira gare ka, domin wannan program din, wannan tashar yana ji.
To fa.
Muna ƙara kira gare ka da kai da makarrabai. Kaga in Riba da ya ji, to shugaban ƙasa ya ji. Idan Minista Badar ya ji, Minista Matawalle ya ji, to shugaban ƙasa ya ji.
Kuma?
Idan shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje ya ji, to shugaban ƙasa ya ji.
To fa.
Ministan yaɗa labarai, ministan gona, ministan noma, duk in sun ji wannan.
Ina Sanata Barau Jibrin Maliya?
Mai girma Sanata Barau shine kat kuɗin gurin uwar du, in ya ji mai girma shugaban ƙasa ya ji.
Shine kad ganin kwanja ka kenan.
Ƙwarai kuwa, ai ɗan ƙaramin su kenan babban sa ta nan ka gagara manya ɗiban fari giwa ba kya waiwaye, kai ne gwamna, kai ne sanatan, Allah da gwamnan kowa sanatan kowa.
To da kake wannan magana sai ce labari kai daɗi.
To Kabiru.
Jiya dai an kwana ana dindufa da kiɗan amada a garin nan, ana holewa da rawar kwasar shoki.
Subhanallahi.
An ce wannan al'amari da ake cewa madugun ɗariƙa Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso zai shigo jam'iyyar APC. To a ƙarshe dai an lallaba an sa kwaɗo, domin an gano cewa ka san ana dab da yanke hukuncin zaɓen ƙananan hukumomi. Da aka ce ka ai zaɓe, mai gari gwamna ya ce uban kuturu ya yi kaɗan.
Haka ya zage uban kuturu.
To sun je kotu dai ba nasara, suke so aka ce bisa zargi mai ƙarfi a amfani da wannan yaudarar za a shigo. Sai a ba su ƙananan hukumominsu, a ba musu ciyamominsu, su ci gaba da tsarin da suke tafiya fa.
To Kabiru.
Aka ce a gaya Alhaji Garba batun haɗaka babu ita.
To abin da na gaya ma jiya, yau shi zan gaya ma.
Allah sa ka gaya mai daɗi.
Kafin zuwan Ganduje da Kwankwaso da ba a yi ne?
Me fa?
Rayuwar duniya.
Alhaji Garba.
Na'am.
Ka taya waɗanda suka turo min wannan saƙo murna.
Allah tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi.
An ce za a kira ka kai ma wajen walima.
To Allah ya kai mu, zan je.
Eh, za ka je?
Eh, ai ka san bikin bera da kyanwa.
Ha, Alhaji Garba, Alhaji Garba.
Ka bera ya gane kyanwa, ai ka san abin da iko?
A ban gane ba.
Sai ya daina fitowa. Ita kuma da ta ga cewa an daina fitowa, sai ta yanke shawara ta mutuwar ƙarya.
A'a.
Eh, ta mutuwar ƙarya, suka zago suka ga ta mutu.
To fa, ta yi ham da baki.
Eh, mai ganga ya ɗauko, mai kuntiki ya ɗauko.
To fa.
Ai rawa da ke ta da jela.
A'a.
Har ne akan a farga sai ta taya ta kame katan. To kar mu je muna walima muna dina ko mu je sanarwa.
Ta me fa?
Oga ya faɗo.
To an ce maka an kulle ƙofa, an sa kwaɗo, an sa sakata ta sama da ta ƙasa.
Ƙofofin duniya yana Allah ne, Kabiru.
Na baba.
In ka toshe ƙasa ya bi ta sama, ya za ka yi?
Na baba.
In ka toshe sama ya bi ta ƙasa, ya za ka yi?
An ce a gaya maka shigo sama alheri ba ne.
To an dai ba alkhairi ba ne, ka Allah shigo da shi.
An ce shi ne fa ya ce duk wani mai hankali da tunani ba zai shiga APC ba. Aka ce da wance kalma ma zai kalli mutanen APC?
To ai wannan kalmar da ya faɗa ba kuskure yayi ba.
A'a Alhaji Garba, bana tare da kai a nan wallahi.
To ka tambaye ni mana.
Ba zan tambaye ka, bani jawabi kawai.
To bari in baka amsa, shi mulki ai shi ma hauka kala uku ne ko?
To.
Akwai haukan mulki.
To fa.
Akwai haukan cuta.
To fa.
Akwai haukan shaye-shaye.
To wanne yake a ciki?
Haukan mulki yake nufi.
To.
Eh, yana nufin duk wanda ya shigo zaɓe APC in ba mahaukaci ba, ma'ana in ba mai son mulki ba kenan.
To.
Eh, ai kalma iya mai daurin ɓoye.
Alhaji Garba.
Na'am.
Duk neman da kake a haɗe tsakanin kankana da guna a Kano da wannan ƙasa ba zai yiwu ba.
Wa ya gaya maka ni nake nema?
Sau nawa kake kira a garin nan?
Wannan kiran Allah ne.
Eh, kiran Garba ne maka da mu.
Haɗa kai ya fi haɗa, ya fi ware kai. Ai ni ɗalibin addini ne, saboda manzon Allah ya koyar da mu musulmi ku haɗa kanku.
Har yanzu kana kan baka kai shigo a haɗe?
Halin mutum jarinsa, Kabiru.
To me zai amfani shigowarsa?
Kai me zai hana ka amfanan ka?
A'a, ni fa sako nake karantawa.
Ni ma ba wanda zai hana ni rabona kai.
Ni ba dogon nan naka bai san ba, ban san shi ba. Babu haɗi.
Kai ka san haka, kai me yasa ka damu da wannan zancen kai?
Sakon mutane ne nake karantowa, kamar yadda na karanto wancan saƙon na cewa abinci ya karanci a gidan kurkuku.
Ka ce da mutane ina gaishe su.
Eh.
Eh, ne masu fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana da abin da ya zama alkhairi.
Sai kuma sako na kusan ƙarshe.
To Kabiru, mu je zuwa.
Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya kai ziyara ƙasar Nijar.
Alhamdulillah.
Kuma abin mamaki, a waccan ƙasa ta Nijar yanzu haka sun ɗauki Hausa a matsayin yaren ƙasa.
Ita Nijar, Kabiru, shedan ne ya so ya raba mu.
Allah shiri shedan.
Malaman arewacin Najeriya da malaman kudancin Nijar suka tashi a tsaye wajen addu'a. Kuma Allah ya karɓa addu'ar su.
Gaskiya dai kam.
Kabiru, Nijar fa Najeriya ce.
Gashi nan ma.
Najeriya fa Nijar ce.
Dan ni yanzu da ka ban kyautar fuloti a Lagos, kwara ka bani shi a Nijar a Gadas ko kuma Tawa ko ka kai ni Maradi.
Gwara ka kai ni Doso. Wallahi da ka ban fili a Lagos gwara ka kai ni Kuje Konni.
Kai na baba.
Wallahi gwara ka bani a Konni, kai gwara ka bani ka kai ni Maradi, ko ba komai yanzu ba sun fi mu asalin Hausa, domin yanzu su sun yarda sun kori Farans.
Gaskiya.
Sun kuma tabbatar da rubutun Hausa, kalma Hausa, makarantun Hausa a ƙasarsu.
Allah ya kawo lokacin da za mu kori Ingila mu ma mu koma ilimi da yaran mu.
Yanzu kaga ma sun fi Najeriya cikakken asali. Saboda mu yanzu Najeriya ba ƙasar Hausa ba ce. Kaga Najeriya ya zama na tafiya a tsarin new colonialism.
Wato new colonialism, sabon mulkin mallaka na rara gefe.
Eh, new colonialism, kana ji?
Eh, an ba mu yancin mu amma rara gefe.
Ya warara gefe, muna nan a gefe muna sallawa muna sallamawa.
Tunda har yanzu ba a yadda mai aiki da yaran mu ba.
Ba yadda ba, su kuma Nijar yanzu sun tabbatar, yanzu ne ma wannan zuwan sojan ya zama amfani.
Gaskiya.
Tun da sojan nan ya zo yanzu ne abin da zai kafa tarihin da har abada ba za mu manta ba.
Cani cani.
Kuma ba shi zama ya kamata mu gode, mun gode wa Tinubu. Duk abin da ake, Tinubu yana kallon mu. Yana jin kukan mu, yana jin korafin mu. Yanzu
Na baba, na baba.
Ina gaya maka Kabiru, in Allah ya yarda wannan alaka ta Nijar da Najeriya sai ta fi da kyau.
Za mu karkare shirin namu na wannan rana tare da labari da aka turo mana daga jihar Zamfara.
To.
Ka san fa gwamna a iya cewa ya tono gidan rana tsakiyar kasuwa.
Na gaya maka.
'Yan kalaman nan da ya yi, ya ce ɗan kuɗin da aka mai miliyan 4 sai tarin bashi. An turo min takardu da yawa.
To, to, to.
Da ke nuna labarai irin asusu, akwai wanda aka bar biliyan, akwai wanda aka bar biliyan 3, akwai wanda aka bar biliyan 1 da miliyan 500.
Subhanallahi.
Na ce to me yasa manya suke faɗin labarin da ba haka ba, Alhaji Garba?
To shi makaryaci yana girma ne da ƙarya? An aka jarabce ka da ƙarya, ka taso tun kana yaro ka zama makaryaci, duk tsufanka sai ka yi ƙarya.
Subhanallah.
Karatu da wani ilimi baya hana saban Allah. Ai shaidan ma ba jahili ba ne, Kabiru.
Subhanallah.
Eh, amma kaga tun da ya halaka yanzu ba barnar duniya da shi ake, shi ne limamin ta.
Wato duk an kayi karatu babu da'a.
Baka da hankali, baka da kirki.
Subhanallah.
Kwarai kuwa.
Aka ce kawai so ake a ɓata mata wannan minista suna.
Ai shi tsorata i da Matawalle.
To fa.
Ai zuwa iya ci bulus. Eh, zan yi gwamna in kuma gwamna.
A'a.
To masu gari da garinsu, in ban da ganganci irin naka, daman ba faɗan gida ne ya shigo da kai ba?
Wankan wuta guda ba ƙari kenan shi ma.
Ba yanzu muke magana da kai haɗin kai ba?
Gaskiya.
Ita APC da a Zamfara kanta haɗe ki, shi ya leƙo ma da wannan jam'iyyar tasa bakin kirin?
Wankan wuta guda ba ƙari.
To ga ta nan ma Atiku ya tsine mata.
Tunda mun gane mai mana sharri, motarsa dole sai ya turi.
Dole sai ya turi, ko ba za mu bari ba a tura a gaban mu ba.
Sau uku ana maka alkawari, an baka maka, an maka kuri, sai a Zamfara kasan alfarma.
Sai a Zamfara, Allah jikan iyaye Kabiru.
Ka ƙi ka bi shi dan ya ƙi ka, ba shi da kuɗin da za ya sayi kare mutunci, shi ya ja ka.
Shi wannan mai baiti ya mana mara addu'a.
In ka je wajensa baya fara'a, rundunarsa mun ce a'a.
Ye?
Eh.
Kaji taken mugu.
Na baba, na ba.
Allah ka raba mu da taken mugu.
Amin dai na baba.
Eh, dan kunama mai barin ka baya.
Da me za a rufe mana cikin 'yan sakanni?
Zamfara sai Matawalle. Najeriya sai Tinubu.
Jihar Kano fa a gwamna.
Sai Barau.
To Allah tabbatar da wannan al'amari.
Muna godiya.